Sun jajirce don inna ta ma hadda baki ta ma hadda tsine man ta ce in dai ban aure shi ba sai dai in shiga duniya, tunda ba ni kaɗai ta haihuwa ba. Abin da ya sani gudu ni baro garin mu, auren dole za a yi min, wanda naka so ba shi za a aura min ba, wanda ban so shi an ka ce za a aura min, ko ina so ko ban so.
Sadiya Marɓe yarinya ce 'yar ƙasa da shekaru 18 da ta gudo daga gidan iyayenta a ƙauyensu na Marɓe da ke gundumar Ɗan Jibga a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ta jihar Zamfara. A cewar wannan yarinya, ta bar gaban iyayenta ne akan auren dole da iyayenta suka shirya yi mata da wanda ba ta so. A cewar Sadiya, har baki mahaifiyarta ta yi mata saboda ta ƙi son wanda ta zaɓa mata.
Abin da ya sani gudu ni baro garin mu, auren dole za a yi min, wanda naka so ba shi za a aura min ba, wanda ban so shi an ka ce za a aura min, ko ina so ko ban so.
To da kin yau kwanan ki nawa a cikin garin Gusau?
Dan ɓaniki.
Ok, dan bakin ka je. Yan uwanki ne waɗanda kin ka je wurin su ko kuma ya?
A'a, ba uwata ba ce, taimaka min dai kawai ta yi.
To me yasa baki son wancan wanda an ka an aka son a baki?
Ban so ne kawai, ni bi man ba.
To akwai wani jajircewa da yan uwanki sun ka yi ko mahaifiyarki ko mahaifinki na cewa dole shi wancan wanda baki so za a baki?
Sun jajirce don inna ta ma hadda baki ta ma hadda tsine man ta ce in dai ban aure shi ba sai dai in shiga duniya, tunda ba ni kaɗai ta haihuwa ba.
To ya magana, akwai wani illa da aga wancan wanda kike so ko dai?
Bai da illa komi, kawai dai ban dai san shi.
A'a, wanda kike so kila akwai mahaifanki ɗin, ko in ci mahaifinki ɗin ta faɗi miki cewa akwai wani hali da yake da shi wanda shi yasa baki.
Yan garin mu dai suke cewa wai ɗan iska ne, shi na sa aka ce ban auren shi.
Kamar yaya ɗan iska ne?
Wai kawai yana biyan mata.
To ke da aka tare da shi ya kin ga alama yana biyan mata?
Ni gaskiya ban ga alama haka nan ba.
To ke kina ganin ya ilake ɗaya ta nuna ba ta son tare ki?
Ba ina ta ɗaya ba, duk dangi na.
Duk sun nuna dole sai shi ɗin. Ke ko ba ki so nai?
Mm.
To shi wanda kike wai shi wanda an ka so a haɗa ki da shi ya yake?
Shi ma ai ɗan iska ne, tunda can garin mu ɗan an sha kama shi da yara.
Ok, shi kuma shi ma shi yasa kinga ta shi kuma ba ki aure nai. To ga ki yanzu a ofishin Human Right, me ke tafe da kiya? Me kike so su maki?
So na kai su taimaka min a aura min wanganan wanda naka so, shi kuma wancan a jaye magana aure na da shi wanda ban so.
To kuma mahaifanki yanzu sun san inda kike?
A'a, gaskiya ba wanda ya san inda nake, dan ba wanda ya san na baro gida.
A'a, sun san kin baro gida, ba su san dai inda kike ba yanzu tunda ai gidan su wurin su kike.
Eh, ba a san Ba a san inda nake ba.
Kwamar Salisu Umar, wanda aka fi sani da Ɗan Sule Mastajan yau, shi ne shugaban ƙungiyar Human Rights Defender da Advocacy Center reshen jihar Zamfara, wanda ƙungiyar su ke fafutukar ganin cewa ta ƙwato wa duk wanda aka zalunta haƙƙinsa. Ya bayyana irin faɗi tashin da ƙungiyarsa ke yi a duk lokacin da aka samu irin waɗannan yara da kuma irin matakan da ƙungiyar ke ɗauka a kan irin wannan matsala. Haka zalika, shugaban ya yi kira ga al'umma, musamman iyayen yara, da su tashi tsaye wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora masu, musamman wajen tarbiyyar yaransu.
A to gaba mun zuwa ofishinka mun isko ana ta kyasa-kyasai da dama. Wani kes ake muke ciki a yau?
So kes ɗin da ka isko dai gabana kusan guda biyu ne, da ita wannan Maryam wadda ta diro yau daga Zaria, wanda yake yanzu mai keke napep ya cince ta a tasha tana neman mafita, ta hau mota ko kuɗin mota ma ba ta da ma na mai agwagwa da buje a nan mun ka biya su yanzu. Kana ga gudanan ita kuma ta hito daga Tsafe Local Government a nan cikin jihar Zamfara, wadda yake Kwaran Ganuwa, wani ƙauye da ake kira Marɓe, yana cikin gehen Kwaran Ganuwa, wanda yake ita ma jiya an ka sa mota suna turka-turka kan hanya da wasu mutane, ta baro gidan da take laɓe, ta koka musu da masu gidan cewa 'yar gudun hijira ce ita, amma ƙarya ta kai, ta ɓoye don ta samu mafaka. Kaga duk alhamdulillahi Allah ya sa wa'yan guda biyu an same su ta hannu mai kyau, ba su haɗa mugun hannu ba. Ita guda wadda ta zo daga Zaria Local Government, Ƙaramar hukumar mulki ta Zaria kuma cikin Katsina State, wadda yake wannan ba ƙaramin abun ayaba ba ne na wannan ofis, irin an san waɗanga abubuwa na duk inda ta daga duk jihar da ka hito da ƙasar da ka hito, inda ka kawo gaban wannan ofis, in Allah ya da ba za ka tagayyara ba. Za mu bi, za mu kula, za mu tabbatar da ka samu tsira da izinin Allah. So za mu gayyato uwayenta yanzu, ita ma wannan takwaran ganuwa yanzu ga haka ga uwayenta nan mun gayyato, muna tattauna don a samu mafita. Amma ina jawo hankalin mutanen jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗaya, duk tashar da ka sauka inda 'yan tankuna ka fakawa, musamman a ce wurin masu tuwo-tuwo, ko ma ba tashar 'yan tanki ba, in kai ta za ka Sokoto ko Kano ko Kaduna ko ina ko Abuja, za ka isko mata ne wurin masu sai da tuwo-tuwo. Idan ka zauna labarin za ka samu ko ka tsinta shine majority matan da auren za ka ji auren dole, auren dole. Ina kira ga uwayen yara da sa jin tsoron Allah, da ɗa da uba kowa akwai hakkin da Allah ya ɗora mai ga wani. Kana ba ɗa da uba ba, da sauran dangi da malaman addini su sake tsaya su ƙara faɗakarwa, su ƙara sanar da uwaye hakkokansu wajen ɗiya da ɗiya hakkokansu wajen uwaye. Mu abin da ba musu human right, muna baƙin cikin yau a ce mace ta zama 'yar bariki ko ta haita ta halaka ta shiga shaye-shaye da sauransu. To kuma wannan auren dolan shi ke kawo wannan, don idan gulbi ya ciwo mutum ko kayin takobi an ka miƙa riƙawa yake. So macen da an ka ce za a yi auren dole ta husa ta bar gida, kamar a ce mace ce ta zo gaban boka, ta yi imani da shi, duk abin da ya ce abin zai faru. Don muna ta fama da irin shi kisa-kisai na bokaye, rafin rafin rafin. Kin zo gaban boka ya ce sai an yi kaza, ya baki magani ko ya haɗa ki da wasu rahwani, ya miki dodon bango, ya hirgita ki, duk abin da ya ce ki yi zaki. To haka ɗaya an ce za a yi auren dole. Wato don haka muna kira ga uwayen yara da kuma ainihin malaman addini su ci gaba da faɗakawa kan illa auren dole, saboda auren dole kusan kanan fyaɗe ne. Idan an ka ce a yarinya auren dole, takan gigice ta hirgita ta bar gida, ko kuma an yi ko ta kashe mijin, ko ta haddasar da wani abu, ko ta salwanta, ko ta kawo wani abin da auren an dai shi ne kawai bai da amfani. Bisa ga haka insha Allah wannan matsala da ke gabanmu guda biyu, dama mun riga mun saba ko mun kware mun goge ga wannan aikin. Insha Allah za mu bi, za mu kula, za mu tabbatar da kowane ɓangare an masu adalci in Allah yadda. Assalamu alaikum.
Kasancewar ba su kan sai an bi ta ɓarawo, to a bi ta mabi sahu. Wani kira za ka ga su matan na hankuri da kuma yin ƙoƙari su bi abin da mahaifinsu sun ka ce?
Eh, kiran yana da kyau, saboda su yaran dai su sani mahaifa su sun ka ɗauki ɗawainiyar cikinsu da girmansu har sun ka kawo inda suke yanzu, har sun ka zama mutane. Su sa jin tsoron Allah, su zama masu biyayya ga bin umarnin mahaifa, ga bin umarnin mahaifa, su zama masu biyayya. Ko da suna ganin kamar abu ba kyau ko bai da kyau, uwayensu ba za su aza su ga abin da ba daidai ba, ba za su ga abin da bai yiwuwa ba, ba za su so su cutu ba. Ana yi don su ne kuma don amfanin su, ba don amfanin kowa ba. Bisa ga haka ina kira ga su ɗiya su ji tsoron Allah, su zama masu bin iyaye kuma su zama masu bin doka da oda. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.